Barka da zuwa tashar mai suna Safiyar Kannywood. Ku danna mana subscribe don samun labaran Kannywood da dumi-dumi
cikin lokaci.
To jama'a, assalamu alaikum. Rahotanni sun nuna cewa tun lokacin da Nafisa Abdullahi ta fice daga cikin shirin Labari Na, tauraruwar ta daina haskawa daga cikin masana'antar Kannywood, wanda rahotanni sun nuna cewa an jima ba a ƙara saka Nafisa Abdullahi cikin wani babban fim ba a cikin masana'antar ta Kannywood. Don jin wannan labari da wasu labaruka da muke ɗauke da su, to ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Rahotanni sun nuna cewa Nafisa Abdullahi tun lokacin da ta fice daga cikin shirin Labari Na take haɗuwa da jarabawoyi na rashin saka ta cikin wasu manyan-manyan fina-finai, domin kuwa furodusoshin ne suka yanke shawarar cewa lalle ba za su ci gaba da ɗaura Nafisa Abdullahi da cikin shirye-shiryen su ba, domin kuwa tana iya musu butulci kamar yadda ta wa Aminu Saira. A halin yanzu dai wasu furodusoshi da dama, ko kuma in ce ƙungiyar furodusoshi ta masana'antar Kannywood, ta fara janye wa Nafisa Abdullahi ta baya da baya. Wani ɓangare kuma suna nuna cewa Nafisa Abdullahi ta yi tafiya ne ta bi ƙasar Najeriya, shine dalilin da yasa aka daina saka ta cikin wasu sababbin fina-finai. Sai dai magana mafi inganci ta nuna cewa furodusoshin dai suka dakatar da sa Nafisa Abdullahi, sai dai idan za a saka ta cikin wata waƙa ko kuma ƙaramin fim wanda ba a ji sunansa ba a duniya. A halin yanzu dai Nafisa Abdullahi tana cikin tsaka mai waya sakamakon ba ta da wata sana'a wadda ta fi mata fim, amma kuma kawo yanzu babu wani fim da take ciki wanda aka ce babba ne, inda sabuwar doka ce, sai dai irin fina-finan da aka ɗauka kafin lokacin a yi faɗa da ita. Daman dai idan za ku iya tunawa, ana iya ɗaukar fim mai dogon zango sama da shekara ɗaya kafin a fara haska shi, sakamakon irin wahalar da ake cikinsa da kuma shirye-shiryen editing ɗinsa, ma'ana shirya shi da ake yi kafin ya zo mu mai kallo. Yanzu haka dai Nafisa Abdullahi ana zargin cewa ba abin da ke damunta kamar irin wannan hukuncin da an kai mata a cikin masana'antar Kannywood. Tabbas dai Nafisa Abdullahi a masana'antar Kannywood ce cikakka a har yanzu, kuma ba a kore ta ba, kuma ba ta yi faɗa da kowa ba. Amma dai furodusoshi sun hangi abin da ta yi akan cikin shirin Labari Na, wanda suka ɗauke shi butulci. A halin yanzu dai Nafisa Abdullahi tana ƙasar Dubai bayan da ta yi zamanta a wata ƙasa wadda ake kira Canada. Bayan dawowar ta daga Canada dai ta dawo ƙasar Dubai, duk da yake mutane da dama suna cewa ta ƙi zama cikin garin Kano ne ba don komai ba saboda kada damuwa ta dame ta, ganin cewa ƙawayenta ko kuma colleague ɗinta waɗanda take aiki tare da su suna yawan fita doki-dokin sababbin fina-finai, ita kuwa babu wani sabon fim da take fita, sai dai kuwa an ta samu tallace-tallace na kamfuna. Daman dai mutane na zargin cewa Nafisa Abdullahi ta fice ne daga cikin shirin Labari Na sakamakon irin yadda take ganin ana samun kuɗi kuma ita ba ta karuwa, sai dai iyakacin agreement da aka yi da ita, ko kuma in ce yarjejeniya, shine kawai take amfana da shi. Yanzu haka dai Nafisa Abdullahi ba ta da wani wata damuwa ko kuma wani abu wanda ya shige mata duhu akan irin yadda aka daina sa ta manyan fina-finai ko kuma sababbin fina-finai waɗanda ake ɗauka a hali yanzu. Duk da yake wasu za su yi la'akari da cewa har yanzu ana nuna Nafisa Abdullahi cikin wasu fina-finai masu dogon zango, amma fa idan ka waiwayo ka lura da cewa wannan dokar da ake haska a halin yanzu ba doka ce da aka yi a yau ba, doka ce wadda an kai tun a baya aka tsara ta kafin a fito da shi. Daman dai su masu shirya fina-finai ba sa fitowa da fim mai dogon zango sai sun shirya masa akalla shekara ɗaya. To sai ka yi lura da cewa lalle hakika nan da shekara ɗaya fuskar Nafisa Abdullahi cikin fina-finan Hausa tana iya dushewa, domin kuwa a hali yanzu babu wani sabon fim da ake ɗauka da Nafisa Abdullahi. Don jin labarin nan da kuma wasu labaruka, ku ci gaba da bibiyar mu, sa'annan ku danna mana subscribe don kasancewa tare da mu a kowane lokaci. Mun gode da lokacin kallo.